Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da annabin ƙarya mai suna Ebano ko Ibano, wato ɗaya daga cikin ko Eba Noah kamar yadda suke faɗi a turance. Wani mutumin Ghana wanda ya fito yake da'awar annabta. A wannan mutum maganarsa ta ɗauki hankali a yanzu, ko ina ka je a kafafen sadarwa na zamani maganarsa ake. Magana ta gaskiya, Eba Noah maganarsa ta jima, ba baƙuwar magana ba ce. Kusan duk da yake abu ne da ya jima, ban ma san da shi wannan abu ba, to amma ni a kaina nan na fi watanni kamar 7 da ganin rikicin shi wannan mutum mai suna Eba Noah. Mutumin ƙasar Ghana ne wanda ya daɗe yana da'awar annabta, wanda wani malamin coci ne mai suna Bishop Daniel a ƙasar Ghana, wanda yake jagorantar wata coci mai suna International God's Way Church. Wannan malamin coci ya yaudari mutane. Abin mamaki shine yadda mutane masu hankali ɗaruruwa suka bi shi, wanda ya zo ya gina jirgin ruwa, yake kiran cewa daga nan zuwa 25 ga watan Disamba na shekara ta 2025, wato ranar Kirsimeti, duk wanda bai shiga wannan jirgin ba za a yi ruwan tufa na zai halaka irin wanda aka zamanin Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Wannan mutum Eba Noah yana da'awar cewa shine khatamun nabiyyin, wato cikamakin annabawa, wanda babu wani annabi a bayansa. Hankali ya karkata ga yadda wannan jirgi nasa ya kwaikwayi jirgin Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, da yadda ɗaruruwan mutane masu hankali, maza da mata da yara, suka riƙa tururuwa zuwa domin su hau kan jirgin wannan mutum, wanda a ƙarshe jami'an tsaro suka yi ram da wannan mutum. Bayan ranar 25 ga watan Disamba ta zo, ranar Kirsimeti, babu abin da ya faru a duniya, sai dogon naka ya tashi ya faɗi maganin da ya kare kansa. Da farko bari mu fara kallon yanda Eba Noah ya gina wannan jirgi da yanda kuma yake yaudarar mutane, yake damfarar su, suke bin sa.
The more you enter into this ark, the more it expands. According to the Revelation, it can actually contain 600 million humans.
Eba Noah, Eba Noah, please open us.
I warn you all that 25th water will rain.
To abin mamaki, daga lokacin da Kirsimeti ta fara karatowa, 25 ga watan Disamba ya fara kusantowa, sai ga ɗaruruwan mutane ɗauke da manyan jakunkuna da matansu, yaran suna tururuwar shiga wannan jirgi don gudun kada ruwan tufa na ya ritsa da su. Domin a cewar sa jirgin zai ɗauki kimanin mutum 400,000 ne kaɗai. Duk wanda bai shiga wannan jirgin ba to zai nutse a cikin ruwa, wato Allah zai tashi duniya daga wannan lokaci. Bari mu kalli bidiyon yadda ake tururuwa zuwa shiga wannan jirgi na ƙarya.
La fin du monde, Ghana, Ghana, Ghana. Ghana, Ghana. La fin du monde, la fin du monde, Ghana, Ghana. Direction Ghana. Direction Ghana.
Ɔmo a wɔso ahaban nyinaa wɔ mu. Nkonnwafoɔ nso wɔ mu, nsuofoɔ wɔ mu. Ɛna matrɛsefoɔ nso wɔ mu. Ebinom pue na ebinom wura mu. Ɔbrɛ se.
Grotto mpo nie.
Grotto mpo
Na heaven gate.
Na heaven gate ne yɛ pira.
Grotto mpo nie na heaven gate.
Wobɛbɛlɛ sɛ yɛ akɔduru gate na yɛasan kɔ back to sender.
Question a mebisa me ho sɛ bonsam gyam so bɛyɛ sei anaa?
Asɛm na waka ne sei.
To sai dai a daidai lokacin da mutane suke turo shiga jirgin sa don gudun kada a tashi alƙiyama ba sa ciki, shi kuma a lokacin ya siyo sabuwar mota ƙirar Mercedes Benz, inda aka nuna motar yana yawo a cikin ta, wacce sabuwar ƙira ce wacce aka ƙirƙira a wannan shekarar ta 2025. A taƙaice dai yana nuna musu su za su tafi lahira, in an tashi duniya shi zai ci gaba da rayuwa a duniya, yana hawan mota, yana ci gaba da gudanar da rayuwarsa. To amma saboda wawaye ne da hankalinsu aka sassafce tunaninsu, suka ci gaba da yi masa biyayya. Ce in wa masu kallo, Allah muku rahama, a ranar Kirsimeti ne abubuwan mamaki suka faru, inda aka ga babu wani abu da ya faru, tare da cewa da yawa sun ɗori cikin wannan jirgi, sai ga babu abin da ya faru. Dole ta sa suka riƙa fitowa suna komawa gidajen.
Sai Eba Noah ya tashi ya kare kansa, inda ya ce Allah ya masa wahayin cewa duniya ba za ta tashi ba yanzu, Allah ya ƙara ɗaga lokacin tashin alkiyama saboda Allah yana so adadin waɗanda za su hau jirgin su ƙaru domin ya cetar da duniya daga halaka. Daga ƙarshe Eba Noah ya cike da saƙon aikawa da murnar Kirsimeti ga dukkan Kiristocin duniya.
Over the world into the ark. The expansion of the ark couldn't contain them. So I shared my vision to some great men of God who also interceded with me. After the intercession, God has given us some time to build more arks in addition to the 10 that will contain all of us. So, tomorrow, nobody should rush to any location. I am not selling tickets. I am not taking money from anyone also. So please, stay home, enjoy yourself, have fun. And also, I am wishing all of you Merry Christmas and a Happy New Year. Still, the ark is there. Repent. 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 God bless you.
Su a ƙarshe jami'an tsaro sun yi ram da shi. Ce yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka aka kama Eba Noah kuma asirinsa ya tonu. Allah ya kunyata shi a ranar 25 ga watan Disamba bayan abin da yake kyari zai faru bai faru ba. Kamar da Allah ya alƙawarin kunyata dukkan wani maƙaryaci wanda ya da'awar annabta. Annabta bayan zuwa manzo sallallahu alaihi wa sallama shine Musailamatul Kazzab, wanda daga cikin mutanen Yaman, wanda ake ce masa, suke mai laƙabi da Rahmanul Yamama, musulmi suke masa laƙabi da Shaytanul Yamama, wanda yake riƙa da'awar annabta har ya aika da Annabi sallallahu alaihi wa sallama da a raba ƙasa da shi, wanda a cikin sa yake da'awar shi ma annabi ne, a raba mulki a bashi, har yake alakanta wato Qurayshawa da kamar san mulki da san wato iko. Annabi ya tashi bashi amsa bayan shi ya ce min Musailimatu Rasulullah Muhammadu Rasulullah, sai Annabi ya sa min Muhammadu Rasulullah ila Musailamatul Kazzab. An ce daga ne ya tashi daga Musailama wanda yake cewa kansa Rasulullah zuwa Musailamatul Kazzab, sunan ya bi shi. A Musailamatul Kazzab ya yi abubuwa da yawa waɗanda Allah ya kunyata shi. Daga ciki ya ji irin mu'ujizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi ya saka hannu a ruwa, ruwa ya taɓa ƙuguwa ko wata rijiya da babu ruwa, sai Annabi ya arwalla, aka zuba ruwan a cikin ruwan rijiya, ya kawo kowa ita amfani da ita. Sai ce shi ma a kawo masa ruwa zai gwada tashin mu'jizar. Inda ya arwalla ya ce a zuba a ciki zai irin na Muhammad, yana zuba da guntun ruwa ma sai rijiya ta kafe. Allah ya kunyata shi. Daga cikin kunyata da Allah ya Musailamatul Kazzab, an zo da wani mutum a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake yana da kamar bashi da gashi a kansa, kwata-kwata gashi baya fito masa. Annabi ya shafa kansa ya masa addu'a, sai gashi ya fito, ya ci gaba da rayuwa haka. Sai ce shi ma zai iya aje a samo irin wannan.
Inda ya tofinsa na ƙarya ya shafa, sai aka kawo wani mutum da gashi ya ɗan fito da ɗan ciccire ciccire haka, gashin bai gama fitowa ba, ya tsaya haka baya fitowa. Sai tofinsa na ƙarya ya shafa, a zuwan zai fito, sai gashin ba, maimakon Allah ya fito da gashin, sai Allah ya fitar da gashin gaba ɗaya, kowa mai sanko. Daga nan gurin wannan mutum bai ƙara ganin gashi a kansa ba. Kaga Allah kuma ya ce Musailamatul Kazzab. Daga ciki akwai zamanin Annabi wani sahabi, ina ji ko Abu Qatada, na manta dai, wani cikin sahabbai wanda aka caka masa mashi a ido har idan sai zazzago. Aka zo da shi wajen manzon Allah, Annabi ya kama idan ya addu'a ya maida idan ya ci gaba da aiki, har ya ce ya fi gani da idan ba sama da baya. To shi ma Musailamatul Kazzab ce aje a samu masa da wani mutum mai matsalar ido. Sai aka zo masa da wani darir wanda yana dan gani kaɗan amma baya gani sosai. Da ya addu'o'insa na ƙarya shafa kawai, sai Allah ya makantar da mutumin ma gaba ɗaya. Kaga nan duka Allah yana kunyata Musailamatul Kazzab ne tun kafin aje ko ina. Shi yasa Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu wa dinal huda bil haqqi, ya ce li yuzhirahu ala dini kulli. Allah ne ya aiko annabinsa da addinin shari'a da gaskiya dan ya ɗaukaka shi akan kowane addini. Ma'ana Allah ya ƙaura ɗaukaka Annabi sallallahu alaihi wasallam akan kowane addini. In ma ɗauka li yuzhirahu ala dini kulli ya koma zuwa ga shi Muhammadu Rasulullah din. Allah zai ɗaukaka shi in ya koma zuwa ga addinin sa, Allah zai ɗaga addinin shi akan sauran addinin sa gabata. To ta kowace fuska Allah na nufin zai taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu'ajizoji bayyanannu.
Sai sa Allah ya rufe ayar da wakafa billahi shahida, Allah ya isa ya zama mai shaida, ma'ana wanda zai ke shaidar cewa Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne ta hanyar taimakarsa da mu'ujizozin za su zama shaida kan cewa Allah ne aiko shi.
Wannan shine abin da ya faru. Allah ya cika annabtan manzon Allah, ya nuna mu'jizojinsa. Ga kaɗan daga mu'jizan manzon Allah, Alqur'ani, wanda har zuwa tashin alƙiyama ba zai canji ba. Daga cikin mu'jizan manzon Allah, yanda addinin sa yake ta faɗaɗa da irin tare da irin wato fin ƙarfin da kafiran duniya suke nunawa, suna ta ƙoƙarin sai sun rusa addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda suka kunna wata wuta, sai addinin ya taho daga tushen inda suke. Shi yasa yanzu a duniya ba inda ake musulunta irin Amurka da Faransa da sauran ƙasashe waɗanda suke jagorantar yaƙi da addinin Musulunci da ƙoƙarin fitar da manyan kuɗaɗe domin daƙile addinin. Da haka Allah ya kunyata wato Eba Noah ranar 25 ga watan Disamba. Babu abin da ya faru sai aminci da zaman lafiya, ko hargitsi ba a samu ba, domin Allah ya cika maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sai kunu min ba'di 30 kazzabun kulluhum yaz'umu annahu nabi, ala la nabiyya ba'di, ana khatamun nabiyyi la nabiyya ba'di. Annabi ya ce a bayana za a samu makaryata mutum 30, ko tun kowannen su yana da'awar shi annabi ne. Mutum 30 kowanne yana da'awar annabi ne. Annabi ya ce ku saurara, babu wani annabi a bayana, ni ne cikamakin wato annabawa. To haka Allah ya kunyata Annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da irin waɗannan makaryata. Sai dai malamai sun ce abin da ake nufi manyan, a iya samun ƙanana, to amma Annabi yana nufin wasu manya da za su shahara, duniya ta san su, su samu mabiya manya-manya waɗanda za su fitini duniya har su yi ƙarfi, har ma a riƙa zaton anya ba annabawan ba ne. Ƙarshe Ubangiji sai ya kunyata su. Daga ciki akwai Musailamatul Kazzab, akwai Tulaiha ibn Khuwailid al-Asadi wanda ya dawo ya musulunta kuma Allah ya taimake shi ya mutu wajen jihadi na musulunci. Akwai Sajah bintul Harith wacce ta yi da'awar annabta, ita ma ƙarshe dai ta tsere. Banda ita akwai wato Ubaid ibn Mukhtar, Mukhtar ibn Ubaid al-Thaqafi, wanda farko ya fara da'awar shi mai taimakon Sayyidina Husaini ne, yana neman jinin Sayyidina Husaini, wanda ake ganin shine kashe wasu ma daga cikin makasa Husaini, wanda shine wanda yasa aka fillo masa kan Ibn Ziyad wanda ya jagoranci kashe Sayyidina Husaini, aka kawo masa cikin masallaci aka jera kansa da sauran makasa Husaini. To abin takaici, yana daga cikin yan Shi'a da Allah ya jarrabe shi, sai kuma daga nan gurin yayi guluwi ma har ya riƙa da'awar annabta, kamar da wasu ruwayoyin suka nuna cewa Mukhtar ibn Ubaid al-Thaqafi yayi da'awar annabta. To wanda irin waɗannan waɗanda suka yi da'awar annabta ta bayan kai tsaye, akwai waɗanda suka yi da'awar annabta ta bayan gida, akwai waɗanda suke ikirarin an musu wahayin wani salati a harami ta cikin haske ko wani abu, ko suke da ikirarin sun haɗu da Annabi ya ba su wata shari'a. Za ka ga shari'a tana kama da ta Annabi Muhammad, amma kirkira suka yi, ƙarya suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Duka waɗannan suna nan za su shiga cikin jerin masu da'awar annabta. A taƙaice dai Eba Noah ya kunyata. Daga cikin abubuwan da Eba Noah ya riƙa yi waɗanda suka sa tun farko aka fahimci cewa wato zindiki ne, makaryaci, wanda Allah ya jarraba mutane da shi a wannan lokaci, yanayin yadda yake yaudarar mutane. Yana yin abubuwa kamar yana ikirarin ma zai iya koma zaki ko ya koma tsuntsu, wanda wannan alama ce ta bokanci. Daga cikin abubuwan da ya riƙa ikirari, yana aiki da wasu mala'iku da ba a taɓa jin sunansu cikin littafan Ahlul Kitabi ba ko a cikin littafan musulmai. Daga ciki akwai Nemo Kafrin, wani mai suna Nemo Kafrin, sai kuma Zatugbi. Waɗannan mala'iku ne da ya ce su suke masa wahayi. To duka waɗannan mala'iku da ya kirari ba su ne mala'ikun da ake jin sunansu a littafan Ahlul Kitabi da littafan musulunci ba. Duk mala'ikun da kake ji a littafan Qur'ani da sunna su ne kake ji a cikin littafan Yahudu da Nasara. To dai shi ya kirkiro su sunaye waɗanda galibi da zaka bincika zaka samu boka ne, Aljanun da yake aiki da su ne. Irin shi suna nan da yawa waɗanda shaidanu suke yaudara. Akwai wani yaro da muka taɓa masa ruƙiya da jimawa, wanda muka je muka samu ya je makarantar kwana, a cikin kwaso aljanu suke nuna bayyana masa da fararen kaya, suna cewa su mala'iku ne, shine wanda zai tashi zai canza duniya. Tun bai gaskata su ba har yadda da su cewa duniya tana cikin halaka, zai canza duniya. Shi ma ne ma ya fara da'awa annabta. Muka yi ruƙiya tun a wancan lokaci, muka cire masa waɗannan shaidanu. Ala halin, galibi waɗannan da zaka bibiya zaka samu bokaye ne, shaidanu ne suke ainihin wato ko halakar da su. Daga cikin abubuwan da waɗanda suka ɗauki hankali tun gabanin yanzu shine yi wa wato mazinata haddi. A cikin cocinsa an zo da wasu mutum biyu, namiji da mace, aka ce sun yi zina, yi musu haddi. Wannan ya ƙara fusata mutane bayan ya musu bulala da abubuwa da yawa da ya riƙa yi waɗanda suka janyo hankali na damfara da karɓar manyan kuɗaɗe. Shi yasa yake tara kuɗaɗe da yawa, domin duk mabiyansa kuɗaɗe suke tara mai. Su fa fastoci, kamar da kuke gani, inda za ka gane addini idan ba na gaskiya ba ne, to cike yake da 'yan damfara kala kala. Yasa kullum musulunci ke raba mu da bin hanyoyi irin waɗannan, ya hana mu bid'o'i, saboda su ne za su kai mu ga faɗa cikin irin wannan rani. Daga sanda mutum yadda Allah, wato addinin Allah ana iya ƙari a ciki, to mutum yana iya yin ƙari, yana iya ƙirƙirar abin da Allah bai kawo ba, yau da gobe har sai ya riƙa da'awar annabta ma. Misali, an samu wani mai suna wato Paul, wanda yake jagorantar Good News International wato Ministries. Wannan ɗan ƙasar Kenya ne wanda ya shahara. Mun riga mun taɓa tsokaci akan labarinsa, wanda ya da'awar annabta shi ma, ko da yake shi ba ta yi annabi ba kai tsaye, ya ce Allah, Annabi Isa ne ya nuna masa cewa duniya za ta tashi, sai dai duk wanda suke so shiga aljanna sai ya mutu yana azumi. Inda ya kwashi mutane da yawa, ɗaruruwa, suka koma cikin daji suka riƙa azumi, suka daina ci, suka daina sha. Yana ikirarin cewa ainihin wato za su shiga aljanna in suka mutu akan wannan azumi da suke. Ya fara da'awar cewa za a fara da yara, in daga nan a dawo kan mata, sannan maza, sannan shine zai dawo na ƙarshe. To an ji labari, an ji domin kuɓutar da mutane, sai aka samu abin takaici, kusan mutum 400 sun mutu an binne su, an gano kaburburan su duk an binne su. Ya halaka su da sunan cewa Annabi Isa ne ya nuna masa. Kaga wannan shine duk yana nuna maka batancin da ke tattare da ƙari a addini, yana nuna maka batancin bin makaryata a wannan duniyar. Duka waɗannan labarai za su nuna maka ko wace irin da'awa kai, ko da wani yau zai ce shi Allah ne, sai ya samu mabiya da yawa, saboda mutane suna da raunin tunani. Mutanen da ake ta fama da su wajen su bi nassi, su bi wahayi, kai ta ja musu ayoyi da hadisai, ga hujjoji, ga mu'jizojin annabawa, suke kin bi. Da yawa daga cikin su sai ka tarar wata ƙarya karama ta ruɗe su, saboda hanyar tafiya wutar jahannama ce. Sai ga dandanan sun bi, saboda shi yana angiza su. Haka a Najeriya an samu Nuhu Abraham, Noah Abraham, wanda ya ce duk shi ma duniya ta kusa tashi, ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya mutu a cocinsa, inda ya ce duk wanda zai shiga cocinsa ya ba da naira 310,000, sai ya ba da naira 310,000, sannan ne za a bashi tikiti na shiga wannan coci. Kamar da shi kuma Noah, wancan Eba Noah, yana da aure tikitin shiga aljanna shine shiga jirgin sa. Shi kuma wannan tikitin shiga aljanna shine shiga cocinsa, amma ba za ka shiga sai ka washe naira 310,000. Ya ce duniya za ta tashi, inda suka ta ɗoruwa a cikin wannan coci suna jiran tashin alkiyama. Sun ce, ya ce duk wanda ya fito zai tafi wuta ne, sai su ta zama a ciki har su mutu. To jami'an tsaro sun ankare da shi, an kama shi. Daga cikinsu akwai TB Joshua. TB Joshua bayan bayan nan mun san shekara 2022, wanda ina ji ko da ɗaya ne ya mutu. TB Joshua 2021. A TB Joshua, duk inda kai da adawa da musulunci da maganganu da yawa da suka shafi ayan arewacin Najeriya da abubuwa da yawa manya-manya na kin addinin musulunci da alakanta musulunci da ta'addanci da matsashiya ga addini, bayan ya mutu me faru? Sai aka same shi da case ɗin yi wa mata fyaɗe, yi wa mata ciki da abubuwa manya-manya na damfarar manyan kuɗaɗe a coci. Duk haka zaka je ka same su kala-kala. Da jima mun yi program akan wani shi a Afirka ta Kudu, wanda shi yake da awa yana tashin matattu. Ya zo ya yi preaching, ya zo ya yi addu'o'insu na coci, abubuwa. Ƙarshe sai ga shi bayan nan gurin wannan mamaci ya tashi, aka riƙa ihu, ana dafe kai, ana yaɗa cewa ga wani a Afirka ta Kudu ya tashi matacce. Sai daga baya ina na samu wani bidiyo, dan giya ne ma tuna masa asirin cewa ƙarya yake yi, ya dinga fito da fuskokin da damfara ce. Ƙarshe dai da je hannun jami'an tsaro, sai gashi ya fito ya ƙaryata kansa cewa wannan ƙarya ce, wannan mutumin kawai set up suka yi, ba matacce ba ne, an yi da dan a yaudari mabiya. Haka wanda ya yaudari mutane shi ma da ya farfaganda cewa shi annabi yana yin abin da Annabi Isa yake, zai tashi sama. Ya yaudare suka tara masa kuɗaɗe. Ƙarshe sai a gano igiya aka sa ta sama aka janye shi. Wataƙila ya amfani da wata igiya da ido ba zai iya, an samu ta yadda daga nesa ne ido wataƙila ba zai iya gani ba. Ala ayi halin, akwai yaudara da hanyoyin damfara kala kala da mutane ka iya yi. Za su iya turo hayaƙi ma a gurin, a su zuro igiya ta sama a ɗaure, a saki hayaƙi, sai bayan hayaƙi ya tashi sai a ci kore ido za ku ga yana tashi sama. Bai zama dole wani ya iya gano igiyar ba.
Bai zama dole ba. To kuma da menene, akwai hanyoyin damfara kala kala wanda mutane suke yi a cikin Kiristanci. Abin takaici, a Musulunci ma zaka samu akwai masu yi. To duk irin waɗannan hanyoyin na damfara an fi samu a cikin addinan ƙarya da addinan da aka gurɓata. Ba saboda gumaka zaka samu asalin addinin su kafirci ne, ƙarya ne. Christianity yana da asali, ko mu ce ƙirƙirar shi aka yi, amma dai asali suna jingina kansu ne da Annabi Isa, suna jingina kansu da littafin Annabi Isa. Zaka samu sun jirkita addinin, sun juya shi, sun saka ƙaryayyaki. Duk addinin da aka jirkita zaka samu ciki yake da yan damfara. To shi ma addinin Musuluncin da aka girkita, wanda shine hanyoyin yan bid'a, zaka tarar cike yake da yan damfara. Ba cikin Ahlus Sunna ba za ka ga ana damfara da sunan addini, kaga damfara ce aikata. Duk kusan daga wani yana da awar sunna ya damfara da sunan addini, kaucewa sunna ne. A cikin sunna ba damfara, ba cuwa-cuwa, saboda dama can irin waɗannan hanyoyin na sirkullan addini bai da su ba. Yi wa Allah da manzansa ƙarya babu su. Amma waɗanda suka halatta kansu tsubbu da bokanci da bugun ƙasa, a cikin su aka fi samun irin waɗannan wato 'yan damfara ɗin. In kuka samu wani yana da awar sunna, to kawai kaucewa sunna yayi, ya je rigar sunna ya shiga cikin irin waɗannan hanyoyi. Muna roƙon Allah ya tsare mana imanin mu, ya tsare mana addinin mu daga faɗa cikin halaka. Kuma duk waɗannan abubuwa da kake gani na addinan ƙarya ko masu da'awa annabta, kar ya sama ku kwanto a addini, don wasu ma kwangilar su ake ɗauka daga waje don a nuna cewa addini ƙarya ne. Dan akwai suna nan, suna da atheist, suna nan suna baza komarsu, suna faruce mutane cewa ba Allah, da suke za su iya ƙirƙirar irin waɗannan ƙungiyoyi, domin shi ma manyan kuɗaɗen da yake kashewa, duk da yake ɗan damfara ne shi Eba Noah, to amma za a iya bincike a ga suwa suke ɗaukar nauyinsa, domin MHS za su iya wannan dan su nuna cewa annabta ƙarya ce, yaudara ce ko wani abu makamancin haka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya magance mana irin waɗannan miyagun ƙungiyoyi da miyagun aƙidu, ya tsare mu da mu da zuriyar mu da jikokinmu masu zuwa har zuwa tashi alƙiyama daga faɗawa gurɓatacce aƙida, ya matar da mu akan addinin Musulunci. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.